Bismillahirrahmanirrahim. Ce kashi na 14. To bai tashi ba sai bayan magana bakinsa duk ya wani lakaf, ga wani raɗi da zuciyarsa ke masa. Ya daure ya shiga bathroom ya watsa ruwa, sannan ya sallar la'asar, ya dora da magariba. Ya zauna yana askar har zuwa lokacin isha'i ta ya gabata a cikin ɗakin Abba. Addu'a sosai ya kan Allah ya yi mishi abin ke ji a ransa, ya kuma ba dangana tare da juriyar rashin mahi. Yana zaune saman sallaya, Abba ya same shi a gefen sa yana kallon sa. Zuwa can ya ce, ko da wasa kada ka ƙara shan maganin shi alhalin kana lafiya. Kamar baka san illar shi ba matsayin ka na likita ba, ba na son sake ganin ka a damuwa. Ina son ka cire ku a ranka, haka Allah ya tsara ita da matarka bace ba. Kai ta Allah ya haɗa ka da rabanka na alkhairi, zan ci gaba da yi ma addu'a. An ya amsa, to ba na gode. Tashi ka zo mu je ka ci abinci. Ya miƙe yana haɗa hanya biyu bayan Abba da kanshi ya haɗa mishi abinci bayan ya shanye. Ya tura mishi plate ɗin abinci sosai saboda rabansa da ya ci wani abin tun da jiya da ya sha kunu. Suna hira da Abba yana ƙare masa nasiha sa da Asma suka shigo zauna. Ba jima Bashir ya shigo ya ɗora hannunsa kan Daɗi ya watso mishi harara. Yana ganin saki dariya yana kallon inda bai cike zaune. Saba ne da ango sha kamshi. Abba ya murmushi ya ce, kai ma ai ka yar gidan Alhaji Kamilu ne, da yanzu tare da ku tare za ku bar mana gidan mu huta da tuzurancin ku. So suka yi Abba ya so suka yi Abba na kusa da yadda Allah. To Allah ya kai mu lokacin lafiya likita. Amin da Asma da Bashir suka amsa. Ina sosai Abba ya musu wanda daure wanda duk da sai da suka yi kuka ƙarshe ya ba wa kowa kiɗin mota suka amsa su ne masa godiya. Abba da kansa ya kai su motar za su shiga, ya umarci Mujahid ya ja Bahijja ya kai ta gidan mijinta. Ita kuma Sumayya babban abokin Bashir ya kai ta. Ita da Hajiya Zula yayar Umma yayin da suka tafi da Bahijja. Sauran motocin suka taho da ƙawasu sai kuka bai jiki momin rashin ta amma ta ƙi ta shiru. Cikin kufula Mujahid ya ce, zan tsaye da motar nan in mata dukan sai dai bata yi mutane shi ba, ko auren dole aka yi mata da za ta ishe mu da gulma. Cikin amma ta numfashinsa, to ubanta ba sai ka ɗauke ta in gani ba. Ya cije lips ɗinsa yana jijjiga kai. Sosai kukan ta ke taɓa masa zuciya, ƙara cewa komai ba a sai gidan. Madaidaicin plan ne mai kyau da tsari daidai zamani daidai zace ɗaya. Mujahid ya gyara ya fito ya buɗe mommy ya sunkuya ne da kunnen bai je ciki fito da bismillah kuma yake addu'a. Ta gyaɗa masa kai yana jingina a jikin mota suka shige da ita cikin gidan. Ya rintsa ido yana jin istighfara a cikin ransa. Dafa shi ji an yi yayo ya ba da Bilal ya jefa shi da wani murmushi mai kama da wani. Shi ma murmushin ya maida masa ya dora cewa, ango ka sha mai. Ama il ban sha ba tukunna, sai kamar gobe zan sha abin da mai ba. Kawai da fuska miji yana jin kamar ya naushi bakin sa ya maida shi mai wawulo, amma sai ta kansa ya ce, to madalla, Allah da zaman lafiya. Amila ya amsa tare da nufar gate. Wawa mai siffar mata kawai jibe shi sandan kiwon akuyoyi. Ya ne furta cike da tsana. Duk ya kosa mami ta fito su wuce, ganin ba iya fitowa sai ya haye sauta sai zauna. Jima wayar ta soma ƙara, ya daga da sauri ganin sunan mami. Tafi da wanda su zo za su fito yanzu gida. Ni sai gobe zan dawo. Sai a har yanzu ta ƙi shiru sai kuke kamar ma almutsunta kamar almatsutsai sun shafe ta. Mami, me kuma ma almatsutsi? Jinnin nake nufi. Subhanallah, to Allah ya kyauta, ai mata addu'a. Shi nake kan yi mata yanzu haka. Allah ya bata ta lafiya, amin. To sai da safe, mu kwana lafiya. Yana driving amma hankalinsa ya kasu tunaninsa yaushe jinni samu Bahijja. Yana iya zarce ɗakin sa cike da kasala, sautin kukanta da ita daga kunnensa. Alwala ɗauro da duma ya soma nafila, ya idar ya ɗora da karatu Alƙur'ani mai girma. Sai da ji barci ya soma kama shi sannan ya shafa addu'a ya kwanta zuciyarsa cike da nutsuwa. Tun bai ta ƙi shiru ya samu mami jikinta ka ya samu mami janta suka shige ɗaya don jijjiga ta mami ke cewa, mami ya ke Bahijja, shin auren dole ne aka yi miki ne ko kuwa zaɓin ki ne zaki ta kuka haka kamar wanda aka yi wa dole? Ta shi tana sauke ajiyar zuciya. Mami da ci gaba, kin dagula min lafiya, har ina zaton ko jinni kike da shi suke saka irin wannan kuka, ashe ba komai ba ne, lafiyar ki lau. Ki min shiru ko in saba miki yanzu nan. Take bai ji ta lamu a jikin mami tana jin hanci tana ɗauke ajiyar zuciya. Mami ta ɗago ta lumshe idanu da ta yi ruwan hawaye na zubowa. Dan tsaki mami ta ja, sarkin kuka kamar ɓaure mai. Sai ta zauna da ita a gefen gado sannan ta kira sunanta. Bahijja ta buɗe ido ta amsa, na'am, me ke damun ki? Ta yi rawar idanu girgiza mata kai mami ta. A'a fa, kada ki mun kuka, sa kawai zaki bani domin na hango damuwa a cikin idanunki. A hankali ta so magana, mami ban san me ke damuna ba, amma daga jiya zuwa zuciyata sai buga buga take da ƙarfi da ƙarfi tare da jin tsoro na kama ni. Ina ji a jikina wani abu mara daɗi zai faru da ni. Sannan tunda na shigo gidan sai gaba nawa ya tsananta nawa. Mami ta suku tana sauraron ta zuwa ta ce, addu'a zaki dai ba kuka ba. Sannan duk in kin ji faɗuwa ba to ki yawaita istighfar tare da faɗan la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Zaki samu sassauci kan lamarin. To mami zan dage da faɗa insha Allah da kyau ita. Murmusa bai ji ta cika da alfahari da ita. Roba fresh milk ta ɗauko ta da kwaf ta zuba mata ta sha. Akalla sai ta sha kusan kofi uku sannan ta ce, mami na ƙoshi. Tana da jikin mami da ya ƙasa murya ta ce, mami duk buga da nake ji zuciya na yi to ba kowa ba ne ke faɗo min arewa ba face yayin Mujahid.
Wallahi daga jiya zuwa na tuno shi ya fi babu adadi, kuma na rasa wani dalili na faruwar haka. Tsawon lokaci mami ta ɗauka shiru kamar ba za ta ce komai ba. Zuwa can ta ja numfashi tana kallon Baije. San shi kike shine ya far miki da jin sa a cikin ranki, amma ki san yadda zaki to ki fidda shi a ranki, saboda ke din yanzu matar aure ce. Yin haka yasa ki ɗauka ma kanki zai babba. Kuma kada ki sake ki sanar da wani wannan zance, domin mutanen kirki sun yi wuya. Da sai su nemi haɗa miki fitina da mijinki. Kai ta gyaɗa tana da hawaye. Allah mami, ni kan ban san ina son shi ba sai da nauyi ya hau kaina, amma don Allah mami ki haƙuri, ba kin sa ne ba, Allah ne bai nufi zama ma'aurata ba. Mami na shafa kanta. Na san da haka bai ce shi sa ban damu ba, kuma ina jaddada miki da ki watsi da dukkan wani banza da shaiɗan zai raya miki. Ki zauna lafiya da mijinki, kada ki sake ya gane zuciyarki na begen waninsa. Har kina son zaman lafiya ya ɗore a tsakaninku. To mami, na gode sosai da kulawarki a gare ni, insha Allah zan yi. Cikin murmushi ta amsa, Allah ya sa, amin. Cikin dare mami ta zare jikinta bai ta tsaro alwala ta soma jiran Allah tana mai a cikin sujjada ta akan Allah ya ba da miji da jure shin juna. Washe gari aka buɗe kai, bayan an watsa aka gyara mata gidanta tsaf, sai kamshi ke tashi. Mami ta kira Mujahid ya zo ya maida ta gida, amma ta ce in ya zo ya tsaya bakin gate dan ba ta son bai da san fitar ta. Kimanin mintoci 30 ya iso, ya kira sanar mata cewa yana jiranta. Ta sulale bayan ta fakaice idanta sanda take hira cikin ƙawayenta masu jiran zuwar abokan ango. Mami na ƙoƙarin fita sanda suka iso, ya Mujahid ya ce, amma ta bar kukan kuwa? Ta bari tun jiya, yanzu haka na baro ta tana cikin ƙawaye su tana hira. Kai gyaɗa, ita kuma ta fice ta cikin gida, amma a ƙasar sayan ɗanta ne ciki a cikin ruwa. Mami tana zama kiran Baije ya shigo waya, tana dariya ta ɗauka. Kukan tashi mata sallama sosai take amma wanda aka yi wa dukan kabuka cikin shi sheƙa take wa. Mami, me yasa kika tabbata da kin yi min sallama ba? Kin faɗa ta amsa. To sarkin kuka an wa bishiyar dan na tabbatar sanar da ke ba shine ke wannan kuka. To ana tun wuri ki yayin da wannan tabbatar, kuma ki sauri ki shanye kukan ki tun kafin ma mu bata da ke. Baije ce shi tana jin ajiyar jiya. Tsaki ta cike da tayin ta rarrashin. Sai ta haƙura sannan suka yi sallama. Tagumi mai saka ta faɗa kinta, wake damun yayin nan ne? Ta tambaye kanta cikin zuciya. Ga yar uwarta can ban ce kwari ta yi, amma daga daren jiya ta kaya fushi masa. Haka muke ta zance a fili babu amsa, babu komai mata ba sai da kewa bai da tsakani da Allah. Wannan kenan. Da misalin ƙarfe 9 daidai abokan ango suka rako sa bayan gabatar da ita da barkwanci su sallah tare da ƙawayen da mai da su gidan iyaye. Bayan su da abin bakin sa ya kira dan tsananin mara ƙara saurin da take zai dago kanta yana maki tsago shi. Sannan ya ja ta zuwa sa ya rungume a kunnen ta ya raɗa mata, "Sweetie, yau zan shayar da ke madarar ƙauna mai mancewa." Dan janye jikinta ya ƙara kamo ta ya matse ta sosai, wanda sai da ta ƙara da sauri saki ta yana murmushi. Hannunta ya ja zuwa ɗakin sa, wato suka shiga wasu suka fito ɗaure da alwala. Sallah raka'a biyu suka gabatar bisa sunna mun nuna godiyarsu ga Allah subhanahu wataala. Ya nufi su da zamowa abokanan rayuwar juna bisa turbar aure. Daga nan Bilal ya yi addu'a sosai sannan suka shafa, ya juyo ya mata tambayoyi akan addini tana ba shi amsa. Shi ya ce da ita da tsokan naman kaza wacce ta ji gyara na musamman, sai da ta ƙoshi sannan ya ci kwaf da Holland Milk ya bata ta shanye, ya ƙara mata da ruwan su mai sanyi ta sha, sannan ya soma bawa nasa a cikin haƙƙinsa. Brush suka yi bayan kankana ta sanja kaya zuwa tuye, shi ma haka kayan da ya hayo saman bed yana cewa, "Princess, zuwa yake ajiyar ogel wanda yake so." Wani ta masa da ya kasa ce masa komai, saki sirriyar dariya ya janyo ta jikinsa tare da kashe full light na ɗaki ya koma duhu. Wasa ke da ita san ransa ta sa yunƙurin hana shi zuwa can ya dakata ya rungume tana sauke numfashi kamar yadda take saukewa. A ba ajabi sai ji ta kanta na sara mata, sai kuma tashin zuciya ta soma kaka ƙoƙarin ƙwace jikinta, ya ƙara ƙanƙame ta tare da tura kansa a tsakiyar ƙirjinta. Ya da bakinsa saman na shanunta yana tsotsa, numfashi take fitarwa da sauri da sana ci gaba da ture shi. Bata ga ba ya haɗe bakinsa da nata, wani abu ta jiya ta mata da mugun ƙarfi ta ture shi da gudu ta faɗa toilet. Ta fara amai ta baki ta hanci kamar za ta amayar da kayan cikinta. Jikinsa na so ya ɗaga ta ya taimaka mata wanke bakinta bayan ta kammala amai. Ya ɗauke ta cikin maida ta saman bed sannan ya koma gyara wurin da ya ɓaci ya dawo ya rungume ta. Sai sannan yake jera mata ta amsa da kai domin bakinta ya yi mata nauyi. Can tsakiyar dare Bilal ya gaza haƙuri ya so ya matsa ta. Ta farka a firgice za ta miƙe saurin maida ta yana cewa, "Dole queen rai ki bar ni in ji ɗumin ki ta hanyar raya daren nan mai matuƙar muhimmanci a gare mu. Kada ki zamo cikin matar da mala'iku ke fushi da su." Kai ta motsa hankali ta ce, "Saraki, ba ka kaina ba gana ni ta ka halak." Cikin gaggawa ya soma kaiwa ko ina cikin sun ba kamar maiwancin zaki. Ita kam sai toshe hanci ke yi tare da ƙoƙarin daurewa saboda jin wani wari mara daɗi daɗin shaƙa da ke busuwa ko ina na cikin ɗaki. Dab da cika burinsa ta zabura ta hankaɗa gefe ya faɗo tim ta faɗa toilet da gudu ta durƙushe ta kwara amai. Wannan karan har guda ya kubce mata ba ga wani jiri da ke ɗita. Ta zame ta dashin tana ci gaba da kwara ta kusan mintoci 10 tana yi zuwa lokacin jikinta saki.
Idanunta sun soma kuwa cike da sanyin jiki. Bilal ya kama ta ya mata kayan jikinta ya maida mata, ya taimaka mata ta yi wanka da ruwa mai zafi ya ta lulluɓo suka duk kunya ya ishe ta. Sai iska take shi kan bai masan tana yi. Rigar gaba ya zura mata ya rufe ta da saboda jin da ya jikinta na rawar sanyi. Bayan ya gyara ta shi ma ruwa ya watsa ya shiga bargo ya rungume ta tunanin abin da ke damunta. Har aka kira sallah ko idanunsa samu ya rintsa ba zuwa lokacin kansa ya soma ciwo saboda rashin da kuma damuwa da ya haɗe masa. Wannan kenan. Yaya ka bar ni in yi bacci don Allah, daren jiya ka hana ni in huta, da safen ma za ka bar ni in huta ba, Sumayya ta ambata a hankali. Cizon kunnen ta ta sa ƙara ta da faɗi. Kai yaya Bashir, Allah ka kan mugunta salo salo. A kika tunda jiya kanki tunda jiya ki bari in zo nutsuwa yadda ya kamata, sai kika cika min kunne saboda tsabar ragwanci. Don haka yanzu ba zan bar ki ba ko da kuwa gyangyaɗi ne har sai na samu gamsuwa mishi. Da sauri ta miƙe zaune tana duba da kumburar ta wanda suka cika da ƙwalla ta ce, kashin da kake son ka yi kenan? Ya kanne mata ido ɗaya. A'a zuma ta, ba zan kashe ki, daidai zan baki daɗi ne cike da lada. Ban san kalar wannan ɗin, ka riƙe ɗanka har da ladan na bar maka ma. Ta kuma kwanta ta ja bargo ta rufe tana ci gaba da cewa, kai wallahi in haka aure to gaskiya da wuya lamarinsa. Dariya Bashir ya ɗaya da shi barcin ya rungume ta yana mata wani salo, ita sai kuka take ƙarfi tare da bashi haƙuri. Amma ba shi sa Bashir ya ƙyale ta sai da ya samu gamsuwa mai zana jikinsa tare da shafo sumar kanta yana cewa, afuwan zan sana tuba ba zan sake kin ji ko Allah ya miki albarka bar mata juna har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Amin ta amsa cikin dakushewar murya. Domin saki ya ɗago ta ta zame cewa, ta faɗa wa umma ka kusa shi da raina da mugunta. Dariya ya kuma sanya cikin da ya shafka. Da kuwa kin sha kunya a ce kamar ki yar jami'a tana bin yara ƙanana ƴan ƙauye masu ƙarancin shekaru tana irin abu. Shiru dai ya miƙe shi toilet ya tsarkake jikinsa ya fito da tawul a ƙugunsa. Zuma na tashi ki wanka, barci zan yi sai an jima na yi. A'a mai honey, babu kyawu zama da nisa jikin haka yana kawo jinnu shiga kuma in an yi maka sirri yana sauran kama mutum. Don haka ki tashi kada wani abin ya same ki. Tana ya ɗaga ta zuwa bathroom ɗin. Ranar Sumayya ta ga lele wurin Bashir har lamarin ma ya ta bata mamaki. Kenan. Suna gabatar da breakfast sai kallon bai je ke na tasbihi a ransa sakamakon ganin ai suranta a zahiri da ya shiga ƙananan kaya. Dan daren jiya sam tashin hankali bai bar shi ya ga kayansa ba. Bai jama mai kamewa ce ainihin da duk in Bilal ya zo zance tana sanyo hijabi mai yalwa, sannan ko gyale ta sanya sanyo mai girma. Har zama yana ci gaba da lanta da miƙa godiya ga Allah da ya mallaka mai ita bisa igiyar aure, don haka zai mori kansa hankali kwance babu mai sanya masa idanu. Hakika aure ban ni'ima ce mata a ransa. Ya ja numfashi shi ko ta kalle shi sakar murmushi ta maida masa da ya matso janyo ta. Ta miƙe ta zauna a cinyarsa a hankali ya miƙa mata saman ƙirjinta ya latsa ta idanu gana haka ya saki dariya ya ce, da zafi ne? Shiru ta cike da jin kunyar kalma kalami. Oh, kin fi son shi. Ta kife ta ƙirjin sa kunkuni cewa ba ta so. Wuyar ta sauke kisan sannan ya ɗaga ta suka dawo tsakiyar falo. Saman rage ci gaba da wasa da ita sai nokewa take yi na rashin abu. Da kansa ya gaji da ya ɗago ta suka koma zai ce, Prince, mu shiga ɗaki in baki kyauta mana. Kanta ta kuwa idan sun canza zuwa a take ta nufinsa. Namshi ido ta cikin mummunar faɗuwa gaba a jikinta ya rawa. San Bilal bai lura da yanayin da faɗa ba. Ya miƙa da ita ya tallafe ta a gefen suka doshi ɗakinsa. A saman gado ya mata masauki ya kwanta a jikinta. Ya mata rumfa yana sa haɗa bakinsa da nata ta kawai da kai tashi. Ta haɗa shi ta fice da gudu zuwa ɗakin ta faɗa toilet sai ta kwarara amai. Yana tsaye har ta gama ta wanke baki tare da ta fito. Wani kallo ya sake mata mai cike da zargi sannan ya jefa mata tambaya. Shin ko dai kin ba ma wani kanki ne a waje? A razana ta ɗago tana duban sa baki buɗe da kai. Eh, ina son san dalilin da kike gudu na idan na zo sunna da ke. Kai ta sun ta rasa abinci wacce ta sake ɗagowa tana kallon idanunsa ta ce, in ni mara kamun kai ce, kai ne na farko da zai fara ganowa. Kawai ya furta yana cin gaba mata a kallon zargi. Da ta hawaye masu ɗumi suka zubo mata ta share a hankali ta ce, kai da ni Bilal, wallahi ba gudu nake ba. Kawai wani al'amari ne ke faruwa wanda na rasa gano menene shi. To na ji, amma ki sani ni ba dutse ba ne. Ina da sha'awa mai ƙarfi, don haka ke ƙoƙarin maganin matsalar tun kafin ya haifar miki da ɗa mara ido. Ya faɗa haka ya fice a fusace na mai zafin abin da take masa ba tare da dalili ba. To a nan za mu.